Cikin wata sanarwa da gwamnatin jihar Katsina ta fitar daga ofishin mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara akan harkokin tsaro, gwamnati ta jaddada dokar nan da ta haramta ayyukan daba da bangar siyasa a faɗin jihar Katsina gaba ɗaya, tare da kira ga attajirai da 'yan siyasa akan da su yi amfani da damar da suke da ita wurin taimakawa matasan domin su koma makaranta su yi karatu ko kuma sana'a, maimakon amfani da ake da su wurin abin da ya shafi daba da bangar siyasa. Kuma gwamnatin ta yi gargaɗi mai girma akan duk wanda aka kama da laifi, ta baiwa jami'an tsaro da hukumomi da suka dace, musamman ɓangaren shari'a, domin tabbatar da cewa an ɗauki mataki akan duk wanda ya saba ko in ce karya wannan doka, musamman ma yawo da 'yan daba ko matasa a wurin yaƙin neman zaɓe waɗanda suke ɗauke da makamai. Sannan gwamnatin ta yi kira ga dukkan 'yan siyasa akan su guji amfani da gine-ginen gwamnati wurin yin liƙe-liƙen fastoci da sauran abubuwa da ba su dace ba, musamman don tabbatar da cewa an kyautata ko gyara muhalli a faɗin jihar Katsina. Akwai bayanai da dama a cikin ita wannan sanarwa da suke ƙara kira domin jawo matasan a jiki maimakon amfani da su akan ɓangaren da ya shafi bangar siyasar. Nura Haruna Mai Ƙarfe, Freedom Radio daga Katsina.